Allah kada ka sa mu bi hanyar da za mu zubar da mutuncinmu. Allah kada ka sa mu bi hanyar da za mu zubar da mutuncin 'yan uwanmu da iyayenmu da mutuncin arewa gaba ɗayanta. Ka fahimta? Kullum mu abin da muke duba shine
Yanzu a lamarin akwai zubar da mutunci kenan.
Ba za a rasa ba in one way or the other, saboda me? Ai ya kamata a ce mu wakilan al'umma ne. Za ki ɗibo su dai ri a yi can da su a karɓi abin da za a karɓa, ri a yi can da su a karɓi abin da za a karɓa, wanda a garin hakan ba a kai ko ina ba, ba a ma yi nisa ba. Ina jin kwata-kwata dududu ƙungiyar ba ta wuce wata 3 ba daga yin wani tafiya ɗaya biyu har an so mu samu matsala, wasu daga cikin so mu ficewa saboda abin da mu muka san zai faru shi ya so mu faru. Gwamnatoci biyu da aka yi da suka azabtar da arewa duka biyu, idan ka duba lokacin Obasanjo da lokacin Tinubu, babu gwamnatin da ta taɓa azabtar da mutanen arewa irin waɗannan gwamnatin mutane ɗin nan. Al'umma wata rana wataƙila wasu daga cikin wallahi za su sha bugu na gaske. Kuma ina mai tabbatar maka wallahi wannan maganan ku, Allah daga lokacin da 'yan arewa suka fusata ku, wallahi sai dai da yawa daga cikin musulmi dan wallahi kayukan mu da yawa za su fashi. Allah ina gaya ma, in dai muka ci gaba da bin son zuciya.
Kar a ce kana tunzura.
A ba tunzura bane, wallahi maganan gaskiya ne. Ina gaya maka maganan gaskiya. Wallahi wani kwanan in ka shiga wani kwanan, wallahi dai a tare ka kaje fuf fuf. Asali ma zan iya ce ma yana amfani da su ne, yana amfani da su domin ya cimma wata manufa.
A Sadiq Sani, barka da wannan lokaci.
A barka dai Daza.
Na'am.
Eh.
To, wannan karan mutane na ganin kamar ya bambanta da na wasu ababe da ake gani a baya. Na yadda abin ya ɗau zafi, ya ɗau ɗumi, kuma ga umarni an baku. An ce duk wani ɗan Kannywood sai ya bi wani ra'ayin siyasa. Ya ku karɓi wannan umarni da shugaban mawaƙa, ko in ce sarkin waƙar ƙasan Hausa, Dauda Kahutu Rarara ya bayar?
Ok, sai yanzu na gane wa kake magana da ka kama sunan shi. Amma tun ɗazu da kake zagaye-zagaye na kasa fahimtar wa kake magana.
Na'am.
Ai maganan Dauda akasari ai ba a ɗaukan maganan Dauda serious ai. Wanda bai san shi bane yake ɗaukan maganan Dauda serious.
Idan ba a ɗauki maganarsa serious ba, abin da ya ɗauko ita ma ba abin a ɗauke ta da serious ba kenan.
To ai
Mutum ne da a yanzu ke jan ragamar ɗaruruwan mutane a bayansa, ana ganin ɗawainiyarsu da komai shi ke yi, kuma sai a ce ba za a ɗauke shi serious ba.
A'a, ba shi ke ɗaukan ɗawainiyarsu ba. Ana dai ɗaukan ɗawainiyarsu, amma dai dukansu gaba ɗayansu dodo ɗaya suke wa tsafi. Ka fahimta? Amma ba shi yake ɗaukan ɗawainiyarsu ba. Akasari ma zan iya ce ma yana amfani da su ne. Yana amfani da su domin ya cimma wata manufa tashi, wanda hakan ma ba laifi ba ne. Is allowed. Ka fahimta? Ana iya yin hakan, amma dai ga mai hankali, mai nutsuwa, wanda ya san me yake yi, idan Dauda ya ɗauko irin wannan tafiyar, bai kamata kowa a ce ya biye masa ba. In dai kana da hankali da nutsuwa, ka san shi, ka san wane ne shi.
Yanzu masu bin sa ba su sa hankali da natsuwa bane abin sa da
A to ai ba a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya. Ka fahimta? Abubuwa sun faru a siyasan da aka yi a baya da mutane mabambanta, ka fahimta? Amma abun mamaki shine still wasu wanda abun da ya faru da su a baya, still kuma sai ga su an sake ɗibo su dai ri a yi can da su a karɓi abin da za a karɓa, ri a yi can da su a karɓi abin da za a karɓa, wanda a garin hakan ba a kai ko ina ba, ba a ma yi nisa ba. Ina jin kwata-kwata dududu ƙungiyar ba ta wuce wata 3 ba daga yin wani tafiya ɗaya biyu har an so mu samu matsala, wasu daga cikin so mu ficewa saboda abin da mu muka san zai faru shi ya so mu faruwa. Eh, ƙwarai da gaske.
To a baya akwai irin matsatsalu irin wannan ne da aka samu da za ka gindaya misali.
Kwarai da gaske. Ai in dai naira 1 za ta gifta naira 2, to ina mai tabbatar maka wallahi azim sai an samu matsala tabbas. Babu makawa ma sai an samu matsala.
To amma Sadiq Sani, wannan abin da ke faruwa, masana'antar Kannywood masana'anta ce babba da take da faɗi.
Na'am, sosai.
Da kuma al'umma ke ganin ta da kima da daraja. Yanzu kuma sai ake ganin ana faɗa-faɗa akan abin duniya, ko kuma a ce wannan ya fita, wannan ya yi amfani da wannan. Ba ka gani hakan zai taɓa kimar masana'antar?
Ba zai taɓa kimar masana'anta ba, zai dai taɓa kimar waɗanda suke yin abin. Amma masana'antar Kannywood ai ikon Allah ce.
Kannywood da kake gani, wallahi ikon Allah ce. Kowa zai zo da irin nashi abun, kowa zai zo, wani ya zo a daidai, wani ya zo a karkace, amma ina mai tabbatar maka zai tafi, zai bar Kannywood din. Kannywood din tana nan. To yin ire-iren waɗannan abubuwan ba zai zubar da kimar masana'antar ba, amma zai zubar da kiman wasu daga cikin masana'antar. Mu yanzu ba ga mu ba, ai alhamdulillahi. Ka fahimta? Alhamdulillahi, mu babu abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Kuma addu'an da muke shi ne ba mu fi ƙarfi Allah ya jarrabe mu da irin jarabtar da ya wa waɗancan mutanen ba. Ka fahimta? Amma kullum addu'ar mu shine Allah ka kiyaye mana mutuncin mu da imanin mu. Allah kada ka sa mu bi hanyar da za mu zubar da mutuncinmu. Allah kada ka sa mu bi hanyar da za mu zubar da mutuncin 'yan uwanmu da iyayenmu da mutuncin arewa gaba ɗayanta. Ka fahimta? Kullum mu abin da muke duba shine
Yanzu al'amarin akwai zubar da mutunci kenan.
Ba za a rasa ba in one way or the other, saboda me? Ai ya kamata a ce mu wakilan al'umma ne. Wakilan al'umma ne mu. Ka fahimta? Muryar mu tana da amo, muryar mu tana zuwa da nisa fiye da duk yadda kake tunani. To yana da kyau duk abin da za mu yi mu duba shin yaya ra'ayin al'umman da muke representing, al'umman da muke wakilta, ya ra'ayinsu yake akan abin da za mu yi. Ka fahimta? Bai kamata mu bi son zuciya, mu bi abin duniya saboda kawai idan mu mun tsira shikenan kowa ma ya mutu ba. Duba da yanayin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan. Ka fahimta? Abin kunya ne, abin takaici ne, abin aiwa mutum tofin alatsina ne a gan shi ya ɗauko Bola Ahmad Asiwaju, sorry fa, yana tallata shi a arewacin Najeriya, duba da irin abubuwan da suke faruwa da arewacin Najeriya.
Sadiq Sani.
Abin takaici ne, abin kuka.
Sadiq Sani, a matsalolin arewa fa kullun kan gadanta ake, ko kuma matsalolin Najeriya. Akwai ɗan arewa da shi ya gabata kafin Bola Ahmed Tinubu. Duk wani matsalar da ake tunanin an samu, wasu su ce a lokacin sa ma an samu. Ba ka gani in kullun za a yi ta tsayawa a maimakon a haɗa kai a nemi mafita tare, in ana kushi ba zai taimaka wurin warware matsalar ba?
A gwamnatin da ta gabata, sorry, ba wai ina yaban gwamnatin da ta gabata ba. Ka fahimta? Ita ma gwamnatin da ta gabata akwai nata kurakuran da dama. Amma ka duba yanayin insecurity, rashin tsaro na wannan lokacin da na wannan lokacin da muke ciki. Kai dan Niger ne ai. Yaya Niger take a shekarun baya, lokacin wancan gwamnatin, ya Niger take a yanzu? Yanzu da ka sha mai daga Niger ka taho nan, nawa ka cika tankin ka? Na san kana da iyali. Nawa kake sayan gas a wancan lokacin da yanzu? Nawa dala take a wancan lokacin da yanzu?
To amma
Wato abubuwan ne ƙarar ga su nan a fili, abubuwan ana nema a kasara arewa. Gwamnatoci biyu da aka yi da suka azabtar da arewa. Duka biyu idan ka duba, lokacin Obasanjo da lokacin Tinubu, babu gwamnatin da ta taɓa azabtar da mutanen arewa irin waɗannan gwamnatin mutane biyun nan. Kowanne zo ƙoƙarin shi ya za a iya karya arewa, a cire can, a ɓalla nan, a ɗauki wannan daga Kano a mayar da shi Lagos, a ɗauki wannan daga Kano a mayar da shi Ogun, a ɗauki wannan daga nan Kaduna a mayar da shi Ogun. Ka fahimta? Abubuwa ire-iren haka, ire-iren haka daban-daban. Ga ta gwamnatin ta cika da 'yan damfara. Kowa da kake gani a gwamnatin akasarin su 'yan damfara ne. Yanzu dan Allah ji wani abun kunya, wani abun kunya da ya faru a cikin wannan gwamnatin, a ce wai an ƙirƙiri wata masana'anta zan ce ne ko me, ma'aikata ta musamman, tana da ofishi a birnin Abuja a cikin Federal Secretariat, sannan tana da asusun banki CBN.
Amma Wannan
Irin wannan gwamnati, wai shugaban kasa ya ce wai shi bai sani.
To amma abin shi nake
Gwamnatin ɗan damfara. Kowa da ka gani ɗan damfara.
Amma abin ayaba ne a jinjina wa fadar shugaban kasa.
Da suka yi ne?
Na farko, ba wani bincike ne ya je bankaɗo wannan hukuma na boge ba.
Me abin Okay, to.
Su ne da kansu suka binciko kuma suka fallasa.
Suka binciko kansu.
Ba ka gani Yin hakan abin ayaba?
Gwamnatin ne ta fallasa? Bincike dai a wallahi ba abin ayaba bane, abin ai zauna ne ai kuka.
Yanzu nan na da afujajen daga kallon wasan ƙwallon ƙafa, Egypt suna buga wasa yau. Tun jiya nake so na yi magana Akan umarnin da sarkin mawaƙa Dauda Kahutu Rarara ya ba wa 'yan Kannywood. Wannan umarni ya ba da dariya, I'm serious, wallahi dariya sosai ya bani. To, ina mai ba ku shawara, 'yan uwana 'yan masana'antar Kannywood. Dama yawanci na san wasu suna da sana'a, wasu kuma sun dogara da harkar acting ne kaɗai. To, duk wanda ya san ba zai bi umarnin sarkin mawaƙar ƙasar Hausa ba, ya zo ya joining ɗina. Muna na ƙasan Egypt, muna sai da gidaje, muna kuma ba da renting, wato apartment hakan nan, muna ba da accommodation in zaka shigo. Duk wanda zai shigo ƙasar Cairo ya mun magana ta DM ɗina, za mu ba shi accommodation mai kyau, iya kuɗinka iya shagalinka, iya kuɗinka iya shagalinka. Sabida wanda ya san ba zai zaɓi wancan jam'iyya daga sama har ƙasa ba kamar yadda Dauda Kahutu Rarara ya faɗa, to wallahi a nemi wani sana'ar. Ƙarshe a hana ka zaman Najeriya ko kuma a hana ka sana'ar Kannywood, a kore ka a Kannywood. To, wannan umarni ne irin wanda iyaye suke ba wa 'ya'yansu. To, ni dai ina ba ku shawara, ku zo ku kama sana'a, ku siya gida. Muna sai da gida, gida kuma gidansu yana da sauƙi. Mu Najeriya ma mun fi su tsadan gidaje. Kuma sannan idan ka siya gida, za ka biya half payment, za ka ba da half payment. Half payment ɗin kuma sai nan da shekara 4 za ka biya. Kuma za ka iya sa haya a gidanka, a shekara ɗaya za ka samu wannan kuɗin rabin da baka biya ba, ka biya su kuɗinsu, kuma a ci gaba da maka haya. Kuma duk da ka gaji za ka sai da gidanka ka ci riba sosai. Duk mai so ya tuntuɓe ni ta DM ɗina a TikTok. Kowanda zai shigo ƙasar Egypt, saboda ina ba da apartment mai sauƙi, mai kyau, kuma iya kuɗinka iya shagalinka. To jama'a, yan uwana yan masana'antar Kannywood, ku zo ku yi joining ɗina, ku kama wannan sana'a, saboda sarkin mawaƙar ƙasar Hausa fa ya hasala, ya fusata, ya ba ku umarni. Umarni yanda iyaye suke ba wa 'ya'yansu umarni, haka fa sarkin mawaƙa Dauda Kahutu Rarara ya ba ku umarni. To wallahi ina mai ba ku shawara, ku yi maza, wanda ba su da wani sana'a sun dogara da acting. Dan ƙarshe an ce in ba ku zaɓi wannan jam'iyyar ba daga sama har ƙasa ba, ƙila a kore ku a ƙasar Najeriya, ko kuma a haramta muku sana'ar Kannywood, a kore ku a nan. Saboda ai mun zama ba mu da 'yanci, ba mu da 'yanci. To, wannan shawara ce da babban murya nake ba 'yan uwana. Ina godiya sosai. Ku zo ku joining ina a business ina. Na gode.